Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah sarki. Gani ga Yusuf, wakilin safarar Nijar. Mun kawo takardan a tafiyar wannan bawan Allah mai suna Harun Mamadu, wanda na samu shi a cikin wani asibiti. Gashi nan yanzu mun kawo shi takardar, mun kawo takardar tafiya, za mu miƙa wa asibiti. In Allah da za su kai shi su fassa shi, sannan su shirya mishi komai da komai. Sannan kuma Allah ya yarda mu ga yadda za mu yi tare da su, mu kawo musu tikiti na tafiyar shi insha Allah.
A masha Allah, subscribe ɗinku kaɗai shi zai sa ku dinga ganin irin waɗannan zafafan labarai da muke zuwa muna zaƙulo muku, muna kawo muku shi. Idan ba ku yi subscribe ba, ba za ku dinga samun wannan bidiyon ba. Ka yi subscribe yanzu, ina jira. A labarai ne muke kawo muku shi daga ƙasar Saudiya, inda kamar yadda kuka gani a faifan bidiyo, wani tsoho ne yanzu da yake zaune a Saudiya, ya shafa shekaru a Saudiya, yana ta aiki a Saudiya, kuma shi mazaunin Nijar ne, wanda sunan shi Harun Mamadu. Kamar yadda kuka gani a bidiyo, ya kamu da rashin lafiya, inda aka samu wakilai masu adalci, masu kuma kyautatawa, inda suka shiga suka fita, wato musamman ma wato Yusuf wanda yake safarar 'yan Nijar wanda yake a Saudiya kenan. Kamar yadda kuke gani, Malam Yusuf ya yi ƙoƙari, ya shiga ya fita, an samo wa wannan mutumin biza da komai da komai da zai koma gida ya shiga a cikin iyalansa. So wannan ba ƙaramin abin burgewa ba ne, sai dai mu ce masha Allah, masha Allah, muna da wakilai zakakurai, musamman ma Yusuf wanda yake shine jigo a ƙasar Saudiya wanda yake wakiltar Nijar ɗin. Wannan abu ya biyo bayan zaman mutane a Saudiya da suke yi baji baji ba gani. Shi yasa ko da yaushe ake sanar da mutane su dawo gida, su dinga yin haƙuri da abin da Allah ya ba su. Amma saboda matsin lamba da suke samu a garuruwansu da kuma ƙasarsu, yawanci shi yake kawo irin waɗannan abubuwan. Amma dai masha Allah, an samu an yi wa wannan bawan Allah takardun da zai dawo gida ya zauna da shi cikin iyalinsa. Wani addu'a za ka yi wa Harun Mamadu wanda yake fama da matsakaicin lafiya? Rubuta masa a comment section, saboda addu'arka za ta iya sawa Mamad ya samu lafiya. Sannan ka ba mu shawararka, menene comment ɗinka? A rubuta mana shi a ƙasan bidiyon nan.